ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 7 ko ga watan Muharram, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 25 ga watan 7 shekara ta 2023. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna nan dai a cikin Abwabul Wutri, sannan muna cikin babu ma ja'a fi salati duha, babin da ya zo kan bayanin falalar sallar walaha. To ce mun yi hadisai ƙwaya biyu. Mun yi hadisai da aka jingina shi zuwa Sayyidina Ali wanda ya rawaito mana ko wanda wannan bai tabbata bai inganta ba, wanda ya ce mana ya kawo mana falalar yin sallar walaha raka'a 12. Wannan ya tabbata bai tabbata ba. Sannan ya kawo mana hadisi na biyu, shine hadisin Umma Hani, Umma Hani'in. Wannan shine wanda ayyimma suka haɗu wajen rawaito shi. An gane, kutubu sittin ma wajen ayyimma 15 ne suka rawaito, sannan muttafaqun alaihi. Wannan shine hadisi ingantacce wanda ya kawo mana annabi yayi sallar walaha raka'a 8. Wannan shine wanda ya tabbata, shine ya inganta. Saboda haka a adadi idan za ka yi sallar walaha, to mafi yawanta, an gane, wanda ya fi inganci 8, raka'a 8. An kiyaye da kyau ko? Mafi kankantar ta muka ce raka'a 2. An gane, za ka yin raka'a 4, za ka yin raka'a 6, shi kuma ya fi kai raka'a 2. To muna hadisin Umma Hani ne. To ina jin anan muka tsaya, akwai karashin karatun, shine inda Imamu Tirmidhi daman a cikin littafin sa yakan kawo ilmu tarajim, ilimi na ainihin tarjamar waɗanda suka rawaito hadisan. An gane, tun daga kan sahabbai ko tabi'ai ko tabi'i tabi'ina, yakan tattauna akan tarjamarsu. An gane, ma'ana cikakken sunansu, an gane, da cikakken bayaninsu, inda kuskure bi ya kawo. To shine abin da mu karasa ba jiya, kuma dan manta ne da mun karasa. Shine yake cewa qala Abu Isa, Abu Isa yace hadha hadisun hasanun sahihun. Daman sai ya hukunta ma hadisi shi Imamu Tirmidhi haka yake yi. To wannan hadisi ingantacce ne. In ka ji ya ce hasanun sahihun, mun sha faɗi, yanzu ma zan ƙara tunasantarwa. In ka ji Imamu Tirmidhi ya ce hasanun sahihun, to hadisin nan Buhari da Muslim sun fitar da shi, ko kuma Buhari ya kawo shi, ko Imam Muslim ya kawo shi mafi yawa. Haka ne ko? Mafi yawa in dai ka ji Imamu Tirmidhi ya ce hasanun sahihun, to ƙarshen daraja ce, ƙarshen inganci ne a hadisi. Lallai hadisin nan Imamul Buhari da Imam Muslim sun haɗu wajen fitar da shi, ko kuma Imamul Buhari ya kawo shi, ko da shi gare ne kuwa yakan ce hasanun sahihun, ko kuma a'a Imamu Muslim ma ya kawo hadisin, to yakan ce hasanun sahihun. Haka al'adarsa take ko? Malam yace wannan hadisi hasanun sahihun. Wa ka'anna Ahmada, yace kai tabbas Imamu Ahmad ma ra'a ya ga asahha shay'in fi hadha babi, ya ce mafi ingancin hadisi a wannan babi shine a babin falalar sallar ainihin duha, a bayani akan sallar walaha. Malam Imam Ahmad ya ce ba hadisin da ya fi hadisa Umma Hani'in inganci. Shine ka'anna wa ka'anna Ahmad ra'a asahha shay'in, babu wani hadisi da ya fi inganci fi hadha babin, a wannan babi, hadisa Ummi Hani'in. Ya ce shi yana ganin hadisin Umma Hani shi fi inganci ƙwarai kuwa, tunda shine wanda Imam Bukhari da Imam Muslim, an gane, suka haɗu wajen rawaito shi. Wa ikhtalafu, sun yi saɓani fi Nu'aymin, akan Nu'aymu, wanda shine madogarar hadisin. An gane da kyau ko? Tabi'in da ya rawaito. Faqala ba'dhum, wasu suka ce Nu'aymu bin Hammarin sunansa kenan. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce Ibnu Hammarin, da hababba ha bil ha'i, ha'i mai ɗigo nan kuma da hababba, Ibnu Hammarin. Wa yuqalu, wasu kuma suka ce ana cewa Ibnu Habbarin. Ai kai sabanin da akai dai akan babansa akai saɓani, ba akan sa ba shi Nu'aymun din. Wa yuqalu, haka na ana cewa Ibnu Hammamin, kaji sabanin. Amma wasahihu, inji Imamu Tirmidhi, duk wannan sabanin wanda yafi inganci shine Ibnu Hammarin da babba, Ibnu Hammarin, wannan shine wanda yafi inganci.
Amma wa Abu Nu'aymin, babban malamin mu Abu Nu'aymin, an gane, wahima fihi, ya samu wahami, shi ya fara kawo wannan wahamin. An gane, shine Fudail bin Dukainin, babban malami ne, malamin Imam, malamin malamai, malamin Imam Buhari ne, malamin Imam Muslim ne. Dan Allah ana ganewa, ana ce mar Abu Nu'aymin, sunansa Fudail bin Dukainin. To shine wanda ya wannan wahamin wai. An gane, fakala sai ya ce Ibn Himazin, shi sai ya ce Nu'aym ibn Himazin maimakon Nu'aym ibn Hammarin. An kiyaye da kyau ko? Wa akhada fihi, shine wanda ya kuskure wajen faɗin sunan babansa, maimakon ya ce Nu'aymu ibn Hammarin sai ya ce Nu'aymu ibn Himazin. Wahamin da ya samu kenan, sun mataraka. Daga ƙarshe da ya ga yayi wahami, ya kasa kiyaye sunan baban wannan bawan Allah, kawai in ya tashi sai ya ce faqala Nu'aymun, kawai baya faɗa sunan babansa, sai ya ce haddasana Nu'aymun. An gane da kyau ko? Sai ya hutaura kansa, tunda ya samu wahami, haƙiƙanin sunan babansa yaya yake, Ibnu Himazin ne, Ibnu Hammarin ne? Dan Allah ana ganewa, kawai in ya tashi sai ya ce haddasana Nu'aymun, sai ya tsaya kan haka kawai. Shine ma'ana wataraka, wataraka ai zikira abihi, sai ya ce haddasana Nu'aymun anin nabi. Dan Allah ana ganewa, haka yake cewa. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa akhbarani bi zalika Abd bin Humaydin. Abd bin Humaydin shi ya ban wannan labarin, ya ce ga abin da babban malamin su Abi Nu'aymin yake yi. An Abi Nu'aymin, daga Abi Nu'aymin, sai ya ce an Nu'aymin anin nabi. Waye ban labarin nan cewa ainihin wato Abu Nu'aymin so tari sai ya ƙyale sunan baban Nu'aymu, sai ya ce Nu'aymu kawai. Ya ce Abuwa Abd bin Humaydin shi ya ban wannan labarin, inji Imam Tirmidhi. Allah ya datar da mu. Wannan shine dan ƙarashin da ba mu ƙarasa ba wanci jiya ko, akan hadisin wa, akan hadisin Umma Hani'in. Yanzu haddathana Abu Ja'far as-Simnani قال حدثنا أبو مسهر قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن بحير بن سعد عن خالد بن معدان تابعيني عن جبير بن نفير شيما تابعيني كما مخضرمي ما. An gane ma'anar mukhdaram? Me yake nufi da ma'anar mukhdaram, malam? Ka dan mantawa ya gane mukhdaram.
Shi ne wanda malam wanda aka haife shi lokacin ƙarshen rayuwa a
Ba haka bane, gaskiya ne, ba haka bane. In an ce mukhdaram, shine wanda ya daɗe a duniya, ya riski jahiliya, sannan kuma ya riski musulunci, amma kuma kaga hitabi ana samun su a sahabbai. Dan Allah ana ganewa, sun yi rayuwa a jahiliya, kamar mutum ya shekara wajen 50 a jahiliya, sannan ya zo ya riski musulunci, ya shekara wajen 50 a musulunci, shi ake cewa mukhdaram. To shi wannan gashi tabi'i kuma mukhdaram. Ka kiyaye kalmar mukhdaram, duk sanan gaji an ce mukhdaram, to shine wanda gashi dai tabi'i ne, wato kaga ya riski jahiliya, ya riski musulunci, amma sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya musulunta. Don Allah ana ganewa da kyau ko? Shine mukhdaram, mala, ka kiyaye da kyau, amma ba na nufin wanda aka haifa bayan Annabi. An kiyaye da kyau ko? To Jubairu
Ya zamani da Annabi kenan, ma lokacin bai imani da shi ba.
Bai imani da shi ba, sai daga baya sai ya zama tabi'i yayi. Na fata an gane, da ya zamani da Annabi ai da sahabi za a ce mar, ka gane, kuma ya imani da shi din. Na fata an gane, dan haka shi tabi'i ne tunda ya riski sahabbai. Na fata an gane, to a sannan ya imani da su, amma kuma mukhdaram ne, ya yi rayuwa a jahiliya, ya yi rayuwa amma zamanin annabin. Na fata an gane, wannan shi ake ce man mukhdaram. Ka kiyaye da kyau ko? To Jubairu bin Nufairin yana cikin su. Dan haka wannan ruwaya ta tabi'in kenan, an tabi'i ko tabi'ai guda biyu, tabi'i ya roto daga tabi'i an Abi Darda'i wa Abi Dharr. Shi kuma wannan bawan Allah, an gane, Jubairu bin Nufairin nan ko, ya roto daga manya-manyan sabbin Annabi guda biyu mashahurai, Abu Darda'i da Abi Dharr, manya-manyan sabban Annabi ne, an gane, mashahurai. To a wajen su su biyu roto wannan hadisin, Abu Darda'i wa Abu Zarrin an Rasulillah, dukkan su sun karbo daga Annabi. Abu Darda'i ya karbo daga Annabi, Abu Zarrin ya karbo daga Annabi, anillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisi kudusi ne. Shi kuma sayyidina Rasulullahi ya karbo daga Allah, anillahi tabaraka wa ta'ala, shi ake cewa hadisi kudusi. Gane ko?
An yara ta wani isa za ta gyara kuma a haɗe ta da wannan, a haɗe ta da wannan.
Za ta haɗu ne. Jama'a ana gane karatun da kyau? Shi ake ce mara anillahi tabaraka wa ta'ala, annabi ya karbo daga Allah. An gane tabaraka wa ta'ala wanda sunansa albarka ne, faɗin sunansa ana yin albarka, wa ta'ala maɗaukaki, annahu qala, Allah ne ya faɗa. Yace Ibnu adama, ya kai ɗan Annabi Adamu. Anan wajen akwai hazafu ya, wa hazafu ya yajuzu fin nida'i, inji alhariri a cikin mulha. An gane ka qaulihim rabbistajib du'ai, wa hazfu ya, an gane ya juzu fin nida'i, share ya un nida'i, ya halatta nida'i. Wannan abu ne mashahuri a wajen Larabawa. An gane ka qaulihim, kamar faɗin su rabbistajib du'ai, ai ya rabbi ne, amma ga an faɗi ya rabbin rabbistajib du'ai, ya Ubangiji na ka amsa min addu'a. Ni ma yanzu na tayi fasara me nace? Ya Ubangiji na. Ana ganewa da kyau ko? Dan haka a nan wajen akwai ya unnida'i da aka share, mashahuri ne. Ibna adama, a nan ake ganewa. Wannan fatahar da aka yi wa ibna shi ya nuna nan munada ne. To daman kuma idan munada ya zama mudafun wa mudafun ilaihi, to watan subul mudafa fin nida'i. A dai cikin waccan mulhadin yana da kyau, bata baiti fa 200 ba. Mulhatul li'irabi littafi ce ta nahau da ake so ka iya ta. An gane alhariri ne yayi ta, wanda ya muqamatul hariri, muqama 50 60 ya so yi. Sai ga kada ce yayi kwatance da alqur'ani. Alqur'ani bai zubi 60 ba ne. Kalmar muqama, kowane muqami zai tattare ma wani labari ne, an gane, wani jawabi ne. Ina fata an gane, kowace makama akwai wani jawabi da ta tattare, akwai wani labari da tattare da zaka karu a rayuwarka, kuma zaka kwankwaɗi madarar larabci. Dan Allah ana ganewa, haka yayi ta. To 60 ya so yayi, sai ya tunanin in yi 60 sai ringa cewa ya yi kwaikwayon alqur'ani, sai ya sa mata Maqamatul Hariri guda 50. An gane da kyau ko? To mulhatul lirabi ya fara yi. An gane, wato ilimin larabci, ƙa'idodin larabci ya waƙe mana a waƙe. Tana nan yanzu haka ana sai ta kasuwa, har sharhohinta akwai. Ba tafi baiti 200 ba, amma mafi muhimmancin ƙa'idodin larabci ya waƙe mana su. Ba tafi baiti 200 ba. Da ya yi sai zai kawo babarsa, yana alfahari ya yi littafin. Ta ce mai kai wannan littafin na yi asarar haihuwa. A ce yanzu wannan kai, yanzu kai mai kai, mu yanzu mai mukai a duniya. Ta ce wallahi na yi asarar haihuwa. A ce wannan littafin kai mulhatul lirabi shine ya tafi ya muqamatul hariri. Da Allah jama'a ana ganewa, katon littafi ne zai girman littafin nan da yake gabana. An gane, wanda sai koshashe, wanda ya koshe da larabci sannan yake iya fassara ta. Amma wallahi haka malaman sauran mu inda ka san Fatiha, wallahi haka zaka ji suna fassara mana ita mala. Da Allah jama'a ana ganewa, saboda larabci da suka iya. Ta ce me kai inda haka ne asara haihuwa, shine tafi je mugama. Amma littafiyar ana son duk wanda zai iya larabci ya haddace ta, za ta taimaka ma don kafin ka tafi ka haddace alfiya baiti 1000 ta Ibn Malik. Da an ɗan matsalar nahawu za ka ji ka kawo hujjarta, da an ɗan kawo matsalar nahawu sai ka ji nan da nan ka kawo ta a waƙe. Kamar yadda yanzu na kawo ma wa zafi ya yajuzu fin nida'i ka qaulihim rabbis tajib du'ai. Ka gani shine wannan Ibna adama a nan an share ya. Sannan ibna nan ba amma fataha ba, to shine can mai mulhadin nan dai alhariri yana cewa watan subul mudafa fin nida'i, din da aka samu mudafu to a cikin nida'i nasaba ake mar. Ka qaulihim sai ka ce ya sahibar rida'i. Kaga yanzu na ƙara gaya ma ko, ka qaulihim ya sahiba fataha ake mato. Kamar a nan ya bana adama, kaga ibna ba fataha ne ba, sai saboda munada ne kuma mudafun ne. Ina mudafun ilaihi shine Adamu din. An gane ba shine yanzu ibna an raba shi zuwa Adamu. To wanda ka raba shi zuwa wanda ka raba din, idan anida'i ne fataha ake mar, kamar ya Rasulallahi. Yanzu kuskure ne ka ce ya Rasulullahi, zaka ji wani wanda bai halarci makarantar ainihin alhariri ba kenan, sai ka yana ya Rasulullahi, ya Rasulullahi. Ai wannan lulun rufa'a kuskure ne, sai dai ka ce ya Rasulallahi saboda munada ne, sannan mudafun ne. An gane Allahu din shine mudafun ilaihi. Yanzu ka raba rasulu zuwa Allah, ka ce annabi na Allah ne. Dan Allah ana gane shine rabawar. To a nan ya bana Adama, ya kai dan Annabi Adamu. Yanzu an raba shi zuwa Annabi Adamu saboda dan Annabi Adamu ne. Dan Allah ana gane karatun shine ya bana Adama, sai aka share ya din saboda ya halatta, amma dole zaka kaddara ta fassara ma. Allah ne yake cewa ya kai dan Annabi Adamu.
Irka'ali arba'a raka'atin, kai raka'o'i guda huɗu dan ni, dan Allah za ka yi, liwajahi, khalisan liwajahi, shine ya ce li. In muka yi ba dan Allah ba, an gane, babu wannan buƙatar, Allah ba zai karɓa ba. Irka'ali, kai ruku'u. To sallah ake nufi a nan, tunda ayi ruku'u wani jiko ne a cikin sallah ko? To in ka tayi fasara ba za ka ce ruku'u ba shikenan, ba za ka kabbara ba kenan, ba za ka tsaya ba kawai kai ta ruku'u. A'a, kai min sallah arba'a raka'atin, raka'o'i huɗu, min awwalin nahari. Min ɗin nan tana da ma'anar fi. Daman wani sa'in ai harafan jarra, an gane, wani harafin yana tsayawa a matsayin wani harafin. Wannan mashahuri ne a larabci. Gashi a nan wajen, an gane, a amintum, sai aka ce man fi sama'i. Fi a nan wajen ta zo da ma'anar ala, a nan kuma min ta zo da ma'anar fi. Dan Allah kuna ganewa? Irka'ali arba'a raka'atin, kai mun salloli guda huɗu, min awwalin nahari, fi awwalin nahari ake nufi, a farkon wuni, ba min a fi, fi awwalin nahari. Dan Allah jama'a ana ganewa? Harfan jarra guda 20 ne a larabci, ka daure ka haddace su, kuma ka san ma'anonin su, ka san ma'anonin da suke zuwa. Sai ka samu harafi ɗaya yana da ma'ana 20, kamar min yana da ma'ana 20. An gane da kyau ko? To kowanne baka san ma'anonin sa ba, in ka tayi fasara ya ka rinka gamje gamje. Ina ba ta an gane, ya ka rinka kurakurai, kowanne ka san amma ta zo. To shi harafin jarra nan guda 20, wani harafin yana tsaya a matsayin wani harafin in an shigar da shi a larabci. Kamar yanzu nan min sai ta tsaya a matsayin fi, kamar a can mun ji fi sai ta tsaya a matsayin ala ko? Da Allah ya ce a amintum man fi sama'i, a amintum man ala sama'i. An gane ko? Shine wanda yake saman al'arshi, shine Allah. Allah yana saman halittarsa, bai shigo cikin halittarsa ba. Shine ma'anar a amintum, yanzu kun amincewa man fi sama'i, man ala sama'i, wanda yake can saman al'arshi. Ina fatan an gane. To shine ma'ana a nan wajen, wanda duk yi min sallah raka'a huɗu a farkon rana, shine walhaddan da muke magana yanzu, dan jima sai ka yi ta, shine fi awwalin nahari. Jama'a ana ganewa da kyau ko? In dai rana ta dan dago, ina fata an gane, ta dan daga kai kiki da rumhin suka ce, an gane, shine ta dan daga inda ta dan haura daga farkon fitowar ta ba a buƙata, ta dan haura duk inda shida ta yi da rabi, bakwai, sai ka iya yin ta. Akafika akhirahu, ga falalar malam. Allah ne da bakinsa ya faɗa, hadisi ne ingantacce malam. In dai kai mun sallah raka'a huɗu dan ne ka yi ta, dan Allah ake yi, an gane, to ni kuma zan ije ma duk bukatunka na ƙarshen wunin, matsalolinka na ƙarshen wunin, damuwarka ta ƙarshen wunin, bukatunka na ƙarshen wunin, masifu da bala'i za su bujiro maka a ƙarshen wunin. Malam ka ji falalatta, ba wanda ya sai taɓa ka, ba wata damuwa da ta bujiro maka, ka ƙwaya Allah zamce yin sallar wal hamala. Ina fata an gane, ga mai nazari, ga mai hankali, ko kuwa an kiyaye da kyau ko? Akafika shine jawabin, an gane, irka'ali, yi min, ni kuma ga sakamakon da zan ba. An gane, kai sallah raka'a huɗu farkon safiya, farkon rana, ni kuma zan ije ma ƙarshen ta. Ba kai ba matsaloli malam a ƙarshen wannan wani din. Jama'a kuna ganin karatun da kyau? Ana bi darda'i, ga sharhin hadisin bari mu ƙara yi. Wa abi zarrin da abi zarrin ko? Ana abi darda'i wa abi zarrin an rasulillah, shi kuma ya karbo daga annabi, an anillahi tabaraka wa ta'ala, shi kuma ya karbo daga Allah. Hadisi ne kudusi kenan. Annahu qala, Allah ya ce Ibnu adama, kaji ba munada ne, Ibnu adama daidai yake da can Yusufu, a arid an hadha, ay ya Yusufu, ya Yusufu, haka yake. Ba na ce muku mashahuri ba ne a cikin larabci, gashi nan a Qur'ani, gashi nan yanzu a hadisi ma an gane. Shine da muka ce ma wa hazafu ya yajuzu fin nida'i ka qaulihim rabbistajib du'ai Yusufu a'rid an hadha, ay ya Yusufu. Nan kuma haga tunda ba mudafun ba ne, ba ga mun rufa ba, to ai mabaniyun ne ala dhamma dama, duk munada mabani ne ala dhammi, amma asalin sa kuma mansubi ne. Asalin munada mansubi ne. Dan ka ce ya Yusufu, ba kiransa kake ba, to asalin karatun ada'u Yusufa, ba fata za a yi ba, ada'u Yusufa, ina kiran Yusufu, ba fata za a yi mar ba. To amma tun da ka sa ya kuma a nan wajen in ta biyo bayansa mabani ne alal dhammi, kuma ginanne ne bisa damma, ba a yi mafata. In ka ga mafata sai idan mudafun ne, kamar yadda na gaya ma ɗazu, ina fata an gane. Idan mudafun ne sai ka ce ya bana adama, kamar yadda muka gani, Ya Rasulallahi, ya sahibar rida'i. Kuna gane karatun? Allah ya ƙara ganar da mu. Irka ai salli, isalla li gare ni, khalisan liwajhi, danni arba'a raka'at, raka'o'i huɗu zakai, min awwalin nahari, ai fi awwalin nahari, a farkon rana. Anan salatul duha ake nufi. Wasu sun ce salatul ishraqi ake nufi, wasu suka ce sunnatu subhi ake nufi da farillarta. Wai in kai raka'atain alfajri, in kai sallar asubahi ba ya zama huɗu ba? Ina fata an gane. Eh, wadan suka ce ai wai li'annahu awwal fardun nahari shar'i. Wasu suka ce a'a. Malam yake cewa magana sahihiya hamlul muallifi, yadda babban malamin nan namu Tirmidhi ya ɗau hadisin nan da shi da Abu Dauda suka ɗaura kawai nan guda huɗu, suka ce sallan walaha ake nufi, ba raka'atayn al-fajr da sallar asubahi ake nufi ba, sun zama huɗu ba, ko ba haka ba ne? Ba salatul ishraqi ake nufi ba. Mafi karanci ka ringa tsaya akan haka. Sai yasa za ga waɗannan littafai malana ce musu sunanu, saboda littafi ne da za su kawo ma hadisi su gaya ma fiqhun hadisin. Sai isa ma suka shigar da wannan hadisi cikin babin salatul duha. To mafi karanci fahimta Abu Dauda ka batta ya fi ka ilimi, fahimta Imamu Tirmidhi ka batta ya fi ka ilimi. Shi ma tabi'i tabi'ina ne. Ina fata an gane, ya zauna da manya-manyan malamai, manya-manyan ɗaliban Imamu Malik. Ina fata an gane, manya-manyan ɗaliban Imamu Malik duk ya zauna da su. To irin wannan shi ake cewa fiqhu jama'a. Kar ka dogara da fiqhunka da fahimtarka. Ina fata an gane ko? Eh, wannan fiqhun da suka fitar suka kawo shi a babu salatu duha, mafi karanci shine fasara. Amma ƙyale waɗancan maganganun da malamai suka ce a'a yana nufin sallar asubahi, a ce ma awwalin nahari, ai sallar asubahi ba awwalin nahari bace mala, rana bata fito ba. An gane, malaman lugha sun ce kalmar annahar to sai da rana ta fito. Na fata an gane, shine nahari daga nan take farawa, kamar yadda a nan malam ya ta bayani, ya ta bayanin sa. Sai ya ce akafika, akafika akhira, ai akhiran nahari, zan ije maka duk wani wahalhalun ƙarshen wunin bukatunka, zan ije maka abin da kake ki bayan ka gama sallah. To ka ji falalar mala, kaga tana dafa'i kenan, dafa'i ce mala. Ka gane ma'anar dafa'i? Kariya daga masifu da bala'i, hususan yanzu da suke yawo, masifu da suke yawo. To inda kai sallar walaha da safe ka sha huruminka. An gane ko? Tun daga bayan ka gama sallar, shine min ba'adi salatika din, tun daga gama sallar ila akhirin nahari babu wani bala'i da zai same ka. Allah ne ya ɗau nauyi da kansa ya ce zan kare ka, zan ije maka, zan kiyaye ka. An gane? Iraki ya ce ai ma'ana kifayatuhu a nan min al-afati al-hawadith ad-darra, ai zan ije maka duk wasu bala'i da masifu da za su tunkare ka. Wasu malaman suka ce zai iya yiwuwa kuma zan kiyaye ka daga zunubai ma. To ai shi ma duk a falala ne. Idan Allah ya ije ka wunin ka gaba ɗaya baka yi sabo ba, ai ka za ka yi albarka. An gane ko? Kuma in ji malamai suka ce duk a haɗa guda biyun, zan ije ma duk wasu masifu na wannan wunin, sannan zan kare ka daga aikata zunubai a wannan wunin. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Sannan malam an gane suka ce domin shine a ammu, a fassara a ammu, tunda ya ce a kafika, sai suka ce hazafu muta'alliqul fi'li yufidul umuma. Ku ringa kiyayewa, an gane, dan gaba duk lokacin da aka ki faɗan abin da fi'ili yake muta'alliqin sa, dan akafika zan ije maka, me zan ije maka? An faɗa abin da za a ije madin? To shi ake cewa muta'alliqul fi'ili. Ina fata an gane, shi ake cewa muta'alliqul fi'ili. Ku ringa kamar da Allah ya ce inna Allaha yuhibbul muhsinina. Ina fata an gane, malam mudalaki ne, duk wani mai kyautatawa Allah yana son sa. Da Allah ana gane da kyau ko? Akafika a nan ya ce akafika sharra alhazal yawma. An gane, akafika ai ma'ani aqdi hawaijaka, akafika hawaijaka, kalmar hawaijaka shi ake cewa muta'alliqul fi'l din. Kaji an faɗe shi? To in ba faɗa ba ka ringa ɗaukar sa umumi. Zan ije ma bukatunka na wannan wuni. An gane ko? Zan kare ka daga aikata zanubai a wannan wunin, zan ije ma masifu da bala'ai na wannan wunin. Ina fata an gane, duk ka sa a ciki, duk ya ɗau ma'anar. Malam mun gode maka Allah. Malam ya ce wannan hadisi na Abi Darda'i da Abi Zarrin gangariya ne malam, sahihi ne, ingantacce ne. Amma fa Imamu Tirmidhi ko an gane, Imamu Tirmidhi kaɗai ne ya rawaito wannan hadisi. Ka san muna ce ma ayyuma da yawa ko? Imamu Tirmidhi ne kaɗai ya fitar da shi daga hadisin Abi Darda'i da Abi Zarrin, amma fa ta wannan fuska. Amma daga hadisin Abi Darda'i din da Abi Zarrin din ba da wannan isnadin ba, to akwai wasu sun taɓa fitar da shi. Wannan min gaira shakkin, inji Imam al-Iraqi. Amma da wannan isnadin Wannan isnadi da muka rawaito ma har zuwa Abu Dardai da Abu Dharrin, babu wanda ya kadaita da rawaito shi in ba Imam Tirmidhi ba. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisin hasanun garibun, wannan hadisi hasanun ne kuma garibi ne. Kalmar da ya ce garibi, to ai shi kadai rawaito ita wannan hanyar, ko ba haka ba ne ko? Sai malam Imam al-Isubi ya ce kai bal sai bal huwa sahihun, ni na bi diddigi ma ya tahi daga darajar hasanun. Imam Tirmidhi ya bashi darajar B, sai ya ce darajar A ne da shi, inji Imam Tirmidhi. Domin Albani ma ya bi diddigi shi ma, ina fata an gane, ya ce wannan hadisi malam ya tashi daga darajar tahsini, darajar B da Imam Tirmidhi ya bashi, bal huwa sahihun ma, an gane, yana darajar A, malam sahihi ne. To kun ji wal hasil dai abin da da yake so a ga ma dunkule, anna hazal hadisi dai sahihun mala, wannan hadisi sahihi ne na Abu Darda'i da Abu Zarrin. Allah kalamun ce mana. حدثنا محمد بن عبد الأعلى البصري قال حدثنا يزيد بن زريع النهاس بن قهم جامل لي ضعيفي ne, sai sa wannan hadisin bai tabbata ba. Ina fata an gane, da'ifi ne saboda Nahasu bin Qahamin an Shaddadin Abi Ammarin ana Abi Hurairah, daga Abi Hurairah kala ya ce kala Rasulullah, annabi ya ce man hafaza ala shufa'ati duha, wanda ya lazumci yin raka'a bi ta sallar walaha. Kalmar shufa'ati ai bi kenan, zauji ake nufi, ko ka ce shafa'ati ko shufa'ati da damma ko da fata, wanda ya lazumci raka'a bi ta sallar walaha, gufira lahu zunubuhu, za a gafarta masa zunubansa, wa in kana misla zabadil bahari, ko da ya kai misalin kumfar kogi. To kaji bai inganta ba, ina fata an gane. Saboda haka ka bashi dai a matsayin in kai raka'a biyun ba matsala ba ne, ita ce mafi kankantarta, an kiyaye da kyau ko? Amma dai wannan falala bata tabbata ba, saboda wa? Saboda na hasun ɗin nan da muka faɗa maka ko? Ina fata an gane. Ana Abi Hurairah, ta an karbo daga Abi Hurairah annahu qala, ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce man hafaza, ai wanda ya dawwama ala shufa'ati duha, akan yin sallar walaha raka'a biyu, gofira lahu zunubuhu, za a gafarta masa zunubansa, wa in kanat misla zabadil bahri, ko da ya kai misalin kumfar kogi. Wato yawa ake nufi nan, mubalaga ce ta alkasara. Malam, ban ga kumfar kogi ba sai da muka tafiya zuwa Saudiya a jirgin taki mala, sai da muka yi wajen awa 2 awa 3 akan ruwa ana tafiya kawai, an gane, idona yana kan taga kawai, gani nake akan ruwa muke malam. Anan za ga kumfa kawai nake gani, dan ba za ga ruwan ba, kumfa kawai da ta rufe ruwan ita za ka ringa gani. Ai awa 3 akan ruwa kuma jirgi, ya kasan duniya tana da girma. Allah, duniya tana da girma, kuma ruwa suka ce ya fi yawa. Ka gane, kawai abin da nan ga kawa lokacin da an auna jini na daman ya hau. Domin me? Domin inda jirgin nan zai fada, ai dai a zuwa ya mana kawai jana'iza dai, ba dai tunanin alalubo mutum a wannan ruwa dai da ka sani, ko ba ka ba? An gane, a ce an zunduma an fada, ai dai jana'iza an gama ko kuwa. To Allah ka datar da mu. Malam, ayoyi ne da yawa irin na wannan tafiyoyin malam da zaka karu. To dai wannan hadisi in ji malam yake cewa da'ifun lidufin nahas, an-nahas nan da magama bin qahamin da'ifi ne malam, shine dalili, shine madogara hadisin. Ina fata an gane, shine dalilin da yasa hadisin bai tabbata ba. Akwai ayyuma guda bakwai da suka fitar. Qala Abu Isa, Abu Isa ma zai hukunta mana hadisin ko? Abu Isa ya ce wa qad rawa Waki'un, Waki'u ya rawaito, wa Nadar bin Shumailin, kai wa gairu wahidin ma, an gane, da wasu mutane da yawa ma, min al'ayyimma, daga cikin manya-manyan malamai, hadha hadisa, duk sun rawaito wannan hadisi, amma dai daga ina? Anna Hath bin Qahamin din dai, daga na Hath bin Qahamin ba a samu an rawaito shi daga wajen wani mutum wanda ba da'ifi ba. Kuna gane karatun ai? Duk dai madogara hadisin na Hath ne. Da an ce an rawaito shi daga wajen wani wanda shi kuma ba da'ifi ba ne, da sai mu ce hadisin ya daga. Ai kuna ganewa, kamar yadda muka tattara nan ne mala, dukkan ku kuna jin karatun nan, an gane. Sai aka samu wannan shi kaɗai ne wai ya rawaito hadisin daga wajena, shi kuma sai aka same shi ba shi da ƙwaƙwalwa sosai, ba shi da kiyayewa sosai. Shi ne fa raunin, ko da ke raunin kala-kala ne, dan Allah ana ganewa, akwai na rashin ƙwaƙwalwa, na rashin kiyayewa, akwai na gafala, akwai na ƙarya, akwai duk dai gashi nan. Dan Allah ana ganewa. Sai aka ce dukkan ku gaba ɗaya ba wanda aka samu ya rawaito hadisin sai shi. To da an samu wancan ya rawaito, shi kuma yana da ƙwaƙwalwa, wancan ma ya rawaito yana da ƙwaƙwalwa, sai a ce ya daga. Da Allah ana ganewa, amma sai a ce mun inganta shi ta hanyar wancan, ba ta hanyar nahasu ba bai na kahamin. Ai kuna gane karatun, Allah ya ƙara ganar da mu.
Malam yake cewa kuma inji Imamu Tirmidhi, wala na'rifuhu, kaji ko, illa min hadithihi, mu ma a iya sanin mu da waya da'wa, sai kuma ya daina yi hatta kula shi ma mu ringa cewa la yusalli, kaga ya daina sallar wala. Ai har ma wani bai taba ganin annabi yayi ta ba sai ya ce ai sam annabi baya sallar wala. Ina fata an gane. Eh, amma hadisi, jama'a, ana ganewa da kyau ko? To tunda bai inganta ba, zai hukunci da hakan ba. Saboda me? Saboda Adiyatul Aufi ɗin nan, an gane, mutum ne mai yawan kuskure, da'ifi ne, sannan kuma dan Shi'a ne, ga kuma mudallasi ne. Malam, abubuwan nan suna da yawa, an kiyaye da ko? An gane, a hada hudun suna da yawa. Don haka hadisin ya tashi daga aiki, bai inganta ba. An Abi Sa'id al-Khudri, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri, annahu qala kana an-nabiyyu, annabi ya kasance yusalli duha, yana sallar walaha, hatta naqula, har mu ringa cewa la ya da'u, baya barin ta har abada, wa yad'uha, yana barinta kuma wani jikon, hatta naqula, har mu ringa cewa la yusalli, kai annabi baya sallar walaha. Ai wa ka anna zalika, kai ka ce hakan gwargwadon lokatai ne dangane da rukhsa ko azima. Wannan ya tabbata, ya al'ada annabi yana yin haka, duk da cewa wannan hadisi bai inganta ba. Ai al'ada annabi yana yin hakan wani jikon, wani jikon yakan yi abu sai ya daina, don ya nuna al'umma ba lalle ba ne, don ya nuna al'umma ba wajibi ba ne, kamar yadda yake a azumi na nafilfili ko kamar yadda ya tabbata. Ina fata an gane da kyau ko? Dan haka waɗanda suka ce wai sallar walaha wajiba ce akan annabi, wannan bai tabbata ba, bai inganta ba malam. Rarraunar magana ce in ji malam. Yace qala al-hafiz Ibn Hajar fil Fatah, a cikin Fathul Bari, ya ce babu wani hadisi gangariya da ya tabbata akan cewa annabi ya lazamci yin sallar walaha har a ce ta zama wajiba a kansa, babu. Ina fata an gane, babu. Abinda take sunna ce. An kiyaye da kyau ko? Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisun hasanun, haka ne hadisin nan na Abi Sa'id al-Khudri, malam, da'ifi ne. Sai ya ce hasanun gharibun. Amma kaji fa, Imam Tirmidhi ya samu wahami, sai ya ce wai hasanun ne amma garibun. Al'adar Imam Tirmidhi, in ya ce ma hasanun ai ya inganta, in ya ce ma garibun bai inganta ba. Malam ya ce bal huwa da'ifun, ya ce ba haka ba ne abin da Imam Tirmidhi ya faɗa. In ji Imam al-Ethiopi, ya ce gaskiya da'ifun ne. Ina fata an gane. Eh, wahami ya samu a nan wajen. Allah ya datar da mu. Shi ma nan ayyuma wajen guda bakwai ne suka fitar da wannan hadisi, duk da cewa bai tabbata ba, bai inganta ba. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisi. Malam, wannan hadisi na Abi Huraira, wasu malaman suka ce sun fitar da fiqhun dawwama kenan ko istihbabul mudawama, ana so, mustahabi ne a dawwama akan sallar walaha. Malamai suka ce amma dai ba da wannan hadisin ba. Sai mu ce saboda me? Saboda hadisin nan na annabi da ya ce ahabbul amali ila Allah, da shi za mu dogara. Ahabbul amali ila Allah ma dawama sahibuhu alaihi wa in qalla. Ko ba haka ba ne? Ai mafi soyuwar ayyuka zuwa ga Allah, duk wani aiki na ibada, wani aikin da Allah ya fi so, wanda mai yin aikin ya dawwama akai yana yi duk kankantarsa. Amma ba da wannan hadisin za mu ainihin ce ana son dawwama kan sallar ainihin duha ba, tunda sallar wala ai aiki ne na gari ko aiki ne mai kyau ko, to dawwama akai, ka dawwama kullun kana yi, yana da kyau. Malam yake cewa ishtahara baina kathirin min al-awwami, magana da nace zan yi ta yau, ya ce an samu yayi shuhura, an gane, ga wajen jahilai. Mafi yawan jahilai suna cewa ai wai wanda duk ya sallar walaha yana yin ta, ya lazamci yin ta, sai ya daina yin ta, to wai zai makance. Don haka sai ya zama mafi yawan mutane ba sa yin sallar walaha don tsoron kada su makance. Yace wannan la asala lahu, bai da asali kwata kwata, ba sunnar annabi ne, babu wani sahabin annabi da ya taba faɗe, babu wani daga cikin tabi'ai da ya taba faɗe, babu wani daga cikin tabi'i tabi'i ne da ya taba faɗe. Yace kai balma ma alqahu shaytan ne ala alsanatil awami, wahayi ne na shaytan da yayi wa jahilai saboda kada su ringa yi. Ina fata an gane. Da shauran iri-irin waɗannan abubuwa da za a ce za ka yi fama da talauci, ko za ka gamu da masifu, ko za ka gamu da bala'i, malam, sunna ce. Idan ka yi ta, ka lazamci yin ta, shi aka fi so. An gane, sunna ce. Idan ka yi yau, gobe ka yi, jibi sai ka yi, ba matsala. Sanda kai kana da lada, sanda baka yi ba shikenan, kai wa kanka asarar lada. Da Allah ana ganewa, ka dawoma akai shi yafi, saboda wannan hadisi da muka ce inna ahabbal amali ila Allah, aikin da Allah ya fi ƙauna, ma dawama sahibuhu alaihi wa in qalla, wanda mai yin sa ya dawwama akai duk kankantarsa.
Wannan shine kawai, ina fata an gane. Amma in ka daina yin ta, ba wani abu da zai same ka, illa in maza mu ce wani abu da zai same ka, kai wa kanka asarar lada kawai. Domin wanda ya dawoma kai yana yi, ai darajar su ba ɗaya da kai ba. An kiyaye da kai, amma babu wani bala'i da yake samun ka, dan ba tilasta bace, ba dole bace. Ana ganewa? Eh, wannan hadisi kuma waɗansu sun ce in ma an dogara da shi akan cewa annabi yana yi wata rana, wata ran ya daina, ina fata an gane. To za mu ce lazamta shi yafi, saboda koyi da annabi da kuma wancan hadisi. Amma kuma in mun ce ai annabi wata ran baya yi, zai iya yiwa, saboda ai akwai wani abin da zai bujuro tunda ba wajibi ba ne. Ina fata an gane. Ko kuma don tsoron kada a farlanta mana. Ai sau tari annabi yana yin abu sai ya daina, in dai ya san ba wajibi ba ne, kamar da ya tabbata a sallar tarawih ko da shauran abubuwa, yana yi ya dawwama yana yi, sai ce kai kada al'ummata, kada Allah ya wajabta wa al'ummata, sai ya daina don tausayin mu, don jin kanmu, sai ya daina. To yanzu kaga in ma an ce annabi bai lazamci yin ta ba, to yanzu don tsoron me? Don tsoron kada a fallanta mana. Yanzu akwai wannan tsoron? Babu. Mu sai mu lazamci yin ta. An kiyaye da kyau ko? Sai mu lazamci yin ta. Malam yake cewa watakila wani zai iya kafa hujja da hadisin nan da ya zo a cikin Sahihu Muslim. An gane, wanda Imamul Buhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, da Aisha take cewa, Sayyida Aisha take cewa, ma ra'aytu Rasulullahi yusabbihu subhatad duha wa inni la usabbihuha. Ban taba ganin annabi ya sallar walha ba, amma ni ina yin ta. A'a, hadisi ne sahihi. Sai suka ce to ya za ka haɗa shi kuma da hadisin nan da ya zo a cikin Sahihu Muslim da ta ce kana yusalli duha arba'an wa yazidu ma sha Allah. Shi ma wancan yana nan a Muslim, wannan ma yana nan a Muslim. Sai da Aisha ta ce annabi yana yin sallar walaha, sai ta yi amfani da kana. Ka san kuma ka'idar kana da yusalli? Idan fi'ili mudari ya biyo bayan kana, shi ma yana nuna dawwama. Duk inda fi'ili mudari ya biyo bayan kana, kana sallallahu alaihi wasallama yusalli duha, ba fi'ili mudari ba ne? Me ya nuna? Dawwama ko? Tunda haka ka'ida take. Haka ka'ida take a cikin Larabci. Idan kana ta biyo baya, fi'ili mudari ya biyo bayan kana, yufidu daimumiyya wal istimrara. An gane, yana nuna dawwama. Can ta ce ban taba ganin annabi ya sallar walaha ba, amma ni ina yin ta. Nan kuma ta ce annabi yana sallar walaha raka'a huɗu, yana ƙara kuma abin da Allah ya ga dama. An gane, ya ƙara. Kaga shine zai kai har raka'a takwas ɗin nan. Shine je inda muka faɗa, muka ce zaka iya yin biyu, zaka iya yin huɗu ko zaka iya yin shida, mafi yawan ta takwas. Ya zaka da wannan karatun? Malamai suka ce ma'anar wannan, ina fata an gane ko, Aisha tana nufin bai dawwama akai yana yi ba ne. Wa kana yusalliha fi ba'd al-awqati, yana yin ta a wasu lokuta, wa yatrakuha, yana barinta fi ba'daha a wani lokutan, khashiyata an tufrada, tsoron kada a farlanta mana. Da wannan aka haɗa waɗannan hadisan duk sun inganta. Inkarin da Aisha take yi da ta ga mutane sun lazamci kullum da safe sai a zo a rinka dodo dodo ana shigowa masallaci ana yi, ta ce kai ni ko ban san haka ba. Shine inkarin da Abdullahi dan Mas'udu ma yi, ya ce ni ma fa ban san wannan ba fa. An gane ko? Ku rinka ɗora wa mutane abin da Allah bai ɗora musu ba. Sallar walaha ba wajiba bace. An gane, ba fa tilas bace. Shine irin kirari, shine irin inkarin da Abdullahi dan Umar yayi. Amma ba suna nufin kwata kwata bata inganta ba, ba suna nufin annabi baya yi ba. Dan Allah ku gane. Kun gane ko? A'a, su ma suna yi, amma a wannan daidai lokacin ne mutane suka ɗauke ta da girma, aka rinka dodo dodo ana cika masallatai kuma ana yin ta a fili. Shine inda Abdullahi dan Mas'udu, ina fata an gane da kyau ko, yake cewa, me yake cewa? Gashi ga maganar. In kana labudda, in dole sai kun yi ta ma, fa fi biyutukum, ku tafi gidajen ku ku ringa yi, ba kun ga masallaci ba. Lima tuhammiluna ibadallahi ma lam yuhammiluhumullahu. To kun ji dalili. In kana labudda, in dole ne ku ringa sallar walaha, fa fi biyutukum, ku koma gida ku ringa yi. Dan me za ku ringa dodo dodo? Dan me kuke dora mutane abin da Allah bai dora musu ba? Dan me kuke tirsasa mutane ku nuna musu ya zama wajibi? Irin wannan abubuwa kuna nuna wajibi ne. Da Allah ana ganewa irin wannan inkari da Abdullahi dan Mas'ud yayi, shi Abdullahi dan Umar yayi, shi Sayyida Aisha ta yi, amma ba tana nufin annabi baya yi ba. Dan Allah yanzu kun gane hadisan, kun ga an hada su sun yi daidai ko ba haka ba ne? Tunda ta ce ina yi, ga kuma wancan ta ce annabi yana yi. A'a, yadda a wannan lokacin aka lazamta, to a nan ake ganowa. Kun je inda suka rinka kiyayya ga bid'a ko? An gane ko? Kuma lazamtar ibada, ba za ka je kasuwanci ba.
Ka gane irin sufayen da kenan, dan ma ba irin na yanzu ba, ko ba haka ba ne? Ko irin wanda muke karantawa jahilai na da, ko kuwa zaka ji an ce wai sun tafi jeji ko su tafi su kulla kansu kwana 40 ba ci ba sha ba zuwa kasuwa. Duk wannan ba addini ba ne, duk wannan babu shi addinin Allah. An gane, Abu Dazum suka ɗauko shi a can mutanen China. An gane, su ne masu irin wannan. Sai mutum ya ɗaga kafa shekara guda, zai iya mutuwa zai, ko ya ɗaga idansa yana kallon rana shekara guda a tsaye ba. A waje kuma sanyi, rana, ruwa yana tafkasa, babu wannan ibada. To sai to wanda suka sana wani sai a wannan fa bautar gumaka suke, ai Allah ya fi cancanta miyawa haka. Sun kasa ganewa shin annabi ya ce ayi, Allah ya ce ayi, annabi ya ce ayi, sabbai sun yi. Shi abin da ya kamata su gane kenan. To jahilai ne, sai su dora wa kansu ibada mai zafi, an gane ko mai tsanani a kansu wacce babu ita. Da Allah ana gane ita ta sa duk dacin muka ta ramewa, amma da muka gane fa muka bayyance addinin Allah duk gaba ga mun yi bulbul da mu ba yanzu. Da Allah ana ganewa. To Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Ina gana nan za mu iya tsayawa. Ai ma'ana kullu zalika, duk wannan maganganu da Sayyida Aisha ta yi, da Abdullahi dan Mas'ud yayi, da ainihin wato Abdullahi dan Umar yayi, tsoron an yi hasaba hal juhalu, tsoron kada jahilai su zaci min al fara'idi sallallahu alaihi farilla ce. Dan Allah ana ganewa, shine dalili duk suka nuna haka, amma ba suna nufin annabi ta annabi ya yi ta, yana yin ta. Ina fata an gane. Kuma wani jakon an gani baya yi, sai wata ran ya daina. Kamar yanzu sai ga mutum yana ta azumin Litinin da Alhamis kullum sai yayi. A yana da kyau wani sa'in ka huta. Da Allah ana ganewa. Allah ganar da mu, Allah ya taimake mu. Ina ganin mu ya tsaya a nan, Allah ya sa masa albarka. Sai mu tashi babu ma ja fi salati inda zawali. Jama'a kada mu manta, yanzu muna cikin watan Muharram. Watan Muharram yana daga cikin watanni masu falala su ma. Da azumin watan Muharram, kai azumin sama gaba ɗaya in zaka iya, ya fi azumin Sha'abana falala, ya fi azumin Rajab falala. An gane, dan annabi ya ce watan da Allah ya fi ƙaunar ai azumi a ciki, an gane, bayan azumin Ramadana, shaharul lahil Muharram, shine wannan wata da annabi ya ce man ma watan Allah, shaharul lahi ake ce mar watan Allah al-Muharram. Mafi yawa ana gafala da yin azumi a wannan wata. Abinda aka fi so wanda hali kai azumin annabi da a ciki, yau kai azumi, gobe kai, gobe ya kasha, jibi kai, gata ya kasha. Za ga abun fiyon abin da muke yi azumin Tasu'a da Ashura shikenan. An gane, gaskiya ya kamata a faɗaka, yana da falala sosai ƙwarai da gaske. Annabi ya zabarar da mu akan mu yawaita yin azumin nan, dan ya nuna mana bayan azumin Ramadana babu wani azumi da ya fi falala, wani wata da ya fi falalar ai azumin sa irin watan azumin shaharul Rama, shaharul lahil Muharram. Dan Allah kuna ganewa? Dan haka yana da kyau mutum ya yawaita yin sa. Gashi kuma yanayi ne na damuna. Na ɗaya kenan. Na biyu, azumin Tasu'a da Ashura yana da muhimmanci. Gashi ya kama Alhamis da Juma'a, kamar yadda irgan watan, tunda ya ce mun ce 7 yau ko kawo gobe nawa, Laraba 8, kaga Litinin Alhamis nawa, 9, Juma'a 10. Dan haka inda hali dai a yi Tasu'a ya Ashura. Gashi kuma annabi ya ce ba kyau yin azumin Juma'a kadai, lallai sai an hada shi da Alhamis Juma'a ko Juma'a din Asabar din. Da Allah ana ganewa? To kaga yanzu mun dace kenan, yau ga azumin Alhamis yana da falala. Dan annabi ya ce ranar Alhamis ake daga ayyukan bayi ya zuwa sama, sai sa nake son yin azumin ranar Alhamis, in ji annabi, da Litinin da Alhamis. To kuma ga ranar Ashura da annabi ya ce ina sa ran shi kuma yana yin rugurguzo na zunubin shekara guda yin azumin Ashura. Saboda haka inda hali ku daure jama'a, a daure a yi Tasu'a din, a yi Ashura din, haka ya kamata mutum ya yi Alhamis ya yi Juma'a. Allah ka datar da mu, Allah ka gafarta mana. Allahumma bi rahmatika allati sabaqat ghadabaka. Allah muna roƙonka dan rahamarka wacce ta rigayi azabarka, ta rigayi fushinka. Allah ka mana rahama, Allah ka tausaya mana, Allah ka yaye mana damuwar mu, Allah ka yaye mana wannan yanayi da kuncin nan da muka ainihin shiga ko yake fuskantar mu. Ya Ubangiji ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana buɗi. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka yi mana rahama. Allah fitintunu da masifu da bala'ai Allah ka kare mu, Allah ka ije mana. Allahumma inna na'udhu biwajhikal karimi wa kalimatika tammati min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma anta takashifu al-ma'asama wal maghrama. Allahumma la yuhzamu jinduka wa la yukhlafu wa'duka wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. Subhanaka wa bihamdika, subhanaka wa bihamdika. Allahumma ghfir lana.
ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وعمدنا وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. جماعة akwai dan uwanmu nan kullun da shi muke karatu, Malam Umar, Sheikh Umar da muka fice mashi.